Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da malamai da sharifai, almajirai baki ɗaya, al'umma annabi, muna sallama irin ta addinin musulunci. Wayya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah ta'ala, yau ma dai ga mu ɗauke da fa'idodin saifi, hibzun saifi, wanda addu'a ne mai girma, wanda saifi ne na wato Aliyu bin Abi Talib, Sayyidina Aliyu bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, wanda mun ba da mun yi karatu akan fa'idodin na ɗaya, muka zo na biyu, yanzu muna kan na uku insha Allah ta'ala. Yadda Allah ta'ala shi ne za mu ɗaura. Bismillahir rahmanir rahim. Fa'ida na gaba, wanda aka jarabce shi da talauci ya riƙa tashi kafin asubahi tsawon kwana 40, ya riƙa yin nafila raka'a biyu, kowace raka'a ya karanta mata ayatul kursiyu da qul huwallahu ahadu kafa uku uku, bayan sallama sai salati 10, sannan wannan hirzin kafa ɗaya, ya dawwama haka. In aka sami tsawon, in aka sami katsewa, idan aka sami katsewa to a tuba a koma a ci gaba, wato a koma baya, aikin ya lalace kenan, a koma farko. To fa lallai mutum ya lazimci wannan kamar da aka faɗa bi iznillahi ta'ala. Wannan suruka ne mujarrabai na saifi, yan uwa kar a yi wasa da su. Fa'ida na gaba kuma, wanda akwai bashi a kansa ya lazimci karantawa, Allah zai kawo masa mafita, ko a yafe masa ko wani ya biya masa bi iznillahi ta'ala. Sai kuma fa'ida na gaba, wanda ya yi wanka ya tsabtace jikinsa a ranar Juma'a ko ranar Laraba lokacin walaha, sannan ya yi alwala ya sallaci raka'a biyu, kowace raka'a bayan Fatiha suratul Yasin, bayan sallama ya karanta wannan hisbin bisa kowace irin buƙata, Allah zai biya masa bi iznillahi ta'ala. Sai fa'ida na gaba, wanda ya karanta wannan addu'ar akan mai taɓin aljani, namiji ko mace, zai faɗi kuma aljanin zai fita daga jiki, kuma a tsare masa jikinsa, kuma aljanin ba zai dawo masa ba. Hakanan wanda ya rataya ta a jiki, wanda baƙin aljani ya kada shi zai tashi kenan. Aka rubuta ta aka yi laya aka rataya, wanda baƙin aljani ya kada shi to zai tashi da ikon Allah ta'ala. Sai fa'ida na gaba, wanda ya karanta a wuri mai aljanu ko shaidanu za su bar wajen kuma ba za su dawo ba har abada insha Allahu.
Haka nan wanda ya rubuta ta ga mai taɓin aljanu da ruwan wardi, wato za a yi rubutun ne da ruwan wardi da miski da zafaran, sai a yi masa kambu, a yi kamar laya, a yi kambu a sa a damtsensa, to za su bar shi bi iznillahi ta'ala har abada. Sannan fa'ida na gaba wanda fa'ida na gaba waɗanda ta waton wanda waton ya karanta wannan addu'a ranar Asabar kafa 61, ranar Lahadi kafa 51, ranar Litinin 41, ranar Talata 31, ranar Laraba 21, ranar Alhamis 11, a ranar Juma'a kafa 1. Idan ya nemi buƙatarsa za ta biya, wato ya roƙi Allah kan buƙatarsa ya wannan aikin tsawon sati ɗaya, lalle buƙatarsa za ta biya kowane iri ne bi iznillahi ta'ala. Sannan har ilau fa'ida na gaba, wanda ya karanta ta a bisa damkin ƙasa, sannan ya binne ƙasar ko dai abokin hamayyarsa ya mutu, ko ya yi kunya, ko ya bar gari, wannan mujarrabi ne. Sai fa'ida na gaba, wanda ya yi nufin gyara tsakanin mutum biyu, maza ko mata, ko miji da matarsa, to sai ya yi azumi, lalle sai ya yi azumin kwana 3, duk bayan sallar asubahi ya karanta kafa ɗaya bisa niyyar hakan, za su daidaita insha Allahu ta'ala, mujarrabi ne wannan. Sai fa'ida na gaba, wanda ya kasance a jirgin ruwa kuma sai ya karanta wannan hizbin saifin, Allah zai tsare su daga nutsewa ruwa kenan bi iznillahi ta'ala. Fa'ida na gaba, wanda kuma wani muhimmin abu babba ya zo masa, sai ya yi wanka, ya yi alwala, ya sanya kaya masu tsarki, sannan ya turara hayaki ko ya shafe jikinsa da na ruwa, sannan ya ɗora hannunsa akan wannan hizbun saifi, ya ce: Allahumma inni, Allahumma inni atashaffa'u ilaika bihaza hizbi, bihaza hizbi, Allahumma inni atashaffa'u ilaika bihaza hirzi. Za mu rubuta shi akan bidiyo insha Allah. To Allah zai isar masa burinsa insha Allah, kowane iri ne bizinillahi ta'ala. To anan za mu dakata insha Allah. A bidiyo na gaba za mu kawo kuma waton tarjamar addu'ar saifi, waton wasu wurare ne waɗanda suke da ijaba, wanda ya kamata mai karatu in ya zo to ya tsaya a wuraren ya roƙi bukatansa, suna da matuƙar ijaba. Za mu zo mu yi bayanin su da ɗaya bayan ɗaya bizinillahi ta'ala. Ya kuma mu shiga hibzin saifin mu nuna yadda yake bizinillahi ta'ala. To anan da mu dakata yan uwa, kuma kar a manta a danna wato alamar subscribing, a yi danna alamar ƙararrawa, kuma a yi sharing, sannan a danna liking, masha Allah.